ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، فإن ربنا عز وجل قد خص هذه الأمة بخير كتاب أنزل وبخير رسول أرسل، واختار لها الدين الذي رضيه لنفسه، وجعل الدين في عقائده وأحكامه شاملا للحياة كلها، محققا لمصالح العباد في المعاش والمعاد، ملبيا لمطالب الروح والجسد. أحكام ديننا في عبادتنا ومعاملاتنا وأخلاقنا وسلوكنا ما تركت شاذة ولا فاذة، بل هو مستغرق للحياة كلها، من المولد إلى الممات، من المنشأ إلى المصير. عباد الله، في أيامنا هذه يتحدث الناس كلهم أجمعون عما يدور حولنا من قتال بين الروس والأوكران، ويسارع بعض الناس إلى الدعوة إلى نصرة هذه الدولة أو تلك، وكل يقدم مبرراته ويعرض ما يحن له من أفكار، لكن ينبغي لكل مسلم أن يعلم أن الأمر أمر دين، وأن القتال ليس شيئا سهلا، بل يترتب عليه سفك للدماء وإزهاق للأرواح وإتلاف للممتلكات وتخريب للعامر، ويترتب على الحروب من الشرور ما لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzansa, ‘yan uwa musulmai, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa ya zaɓa muna ko ya zaɓe mu mu zamanto al'umma ce ta alheri. Ya zaɓa muna littafi mafi tsada shine Qur'ani. Haka ya zaɓa muna manzo mafi daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addinin da ya yarda ya amince sai ya zaɓar muna da saboda wannan addini ya zama to shine addini. Da haka ‘yan uwa, addinin musulunci yana kunshe da komai. Babu wani abu ƙarami ko babba a al'amarin rayuwa wanda addini bai yi magana a kansa ba, ko kai tsaye ko ta kaikaice. Don haka musulunci addini ne na zamani wanda yake kawo maslaha ko warware matsaloli ga duk matsalolin da ɗan adam yake fama da shi. A yau dai kowa ya sani, musamman wanda hankalinsa ya koma ga labarun duniya, zai ji cewa ana gwabza yaƙi a duniya tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa. Wata ƙasa wanda take ji da isa ta ɗauki al'amarinta a hannu, ta sa zalunci shine makami, ta samu wata ƙasa maƙwabciyarta tana fama ta mamaye ta. Don wannan dalili ko wani dalili daban wanda ta halatta ma kanta ta yaƙi wannan ƙasar, shine yaƙin da yake fama tsakanin Rasha da Ukraine ko Ukraine. Wannan yaƙi, yaƙi ne na zalunci tabbas, tunda shi yaƙi a rayuwa, duk da Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa idan mutane suka zauna a wuri ɗaya, to sai an samu zalumai ko kuma su zama to azzalumai, to sai ga wani yana neman ya danne wani. Wannan shine yake faruwa a lamarin rayuwa. Da kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa, bajimi biyu ba sa zama a garke guda. Duk lokacin da aka samu bajimi biyu a garke guda, to sai ɗaya dai an huda ɗaya, in ba haka babu zaman lafiya. To duniyar mu da mu ta zama duniya ba mai tahiya ba ne akan addini, tahiya ne take akan maslaha, amfani. Wani amfani ne zan samu? Maganar mutunci babu shi. Duk abin da zan yi in samu amfanin kaina, to zan yi, in dai har in ne za a zauna lafiya. To wannan kusan su ne dalilan da ya sa Rasha ta ja daga tana so ta yaƙi wannan ƙasa, kuma ta hanya mafi muni, shine ta hanyar kisa. Musulunci baya ba kisa goyon baya. Abinda musulunci yake so shine a zauna lafiya, a ba kowa dama mana yayi abin da ba zai shiga hakkin wani ba. Wannan shine. Dan uwa, abin da ya kamata mu sani, a wannan yaƙin ba yaƙin musulunci ba ne. A ɓangare biyu babu wanda, ko da akwai musulmai a cikin ƙasashen, to suna yi ne da saboda wani abu na duniya. Shi kuma yaƙi, in dai ba musulunci a bayansa, in dai ba Allah a bayansa, to wannan yaƙi shi ake kira jahiliya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu sa hannunmu a ciki. Haka Allah subhanahu wataala bai halatta muna ba duk wani yaƙin da ake yi in ba dalilin addini ba ne mu sa hannunmu a ƙasa a ciki. In muka ɗauki Rasha, Rasha ƙasa ce wanda ta takura musulmai. Wanda ya karanci tarihi zai gane cewa Rasha bala'in da ta yi akan musulmai ba kaɗan ba ne. In yau ya faru tana fafutuka ta mamaye Ukraine, to abin da ta ma Ukraine nan ta ma ƙasashen musulmai masu yawa, ba Ukraine kaɗai ba. A Ukraine ma haka ma akwai musulmai, to amma ita yaƙinta ba wai musulunci take yaƙa kai tsaye ba. Amma mu gane cewa ita ma ba kawanta ba, mana ba kawar lasa ba ce a wajen ɓangaren musulunci. Haka kuma muka ɗauki Ukraine, ita ma ba musulma ba ce. Duka ƙasashe ne wanda Kirista ne, su Kiristanci suke, kuma Kiristancin ma kuma aƙida guda, mazhaba guda suke yi. Amma to kuma wannan abin ya ja su, don haka musulmi ya gane wannan babu maganar musulunci a ciki. Wannan yaƙin ba za ka sa hannunka ba a matsayinka na musulmi, ba za ka yi wani addu'a ba a ɓangare guda daga cikin ɓangarorin guda biyu. Duk wani abin da zai fito daga gare ka, kai dai fata da za ka yi abin da zai iya faruwa ya zama to alheri ga musulmai. Amma ba shi ba, babu dama na mutum a ce ya sa hannu. Ukraine da kanta kafin wannan abin ya faru an takura musulmai. Akwai lokacin da aka hana ma sa mutane musulmai su sa hijabi, musulmai mata misali. Akwai lokacin da aka kawo tsanani a wajen gine-gine masallatayya. Yanan ko ba komai za mu fahimci cewa wayannan ƙasashe ne guda biyu, duk da yaƙin ba a hili ne ake yi su biyu, amma kuma a fakakaice duniya ce gaba ɗaya, Rasha da ƙarfinta da waɗanda kuma suke tsammani za su kawo mata, kuma ta ɓangare guda mana Ukraine da goyon bayan Turai, kuma da goyon bayan Amurka. Masu fashin baki sun yi ta maganganu, sun ce yaƙin nan ana so a karya Rasha ne ko a yi kaza. To duka mai faruwa ne dai, a karya Rasha ko kar a karya Rasha, mu abin da muke fata a matsayin na musulunci shine duk wani abin da zai tashi da fitina ya zamanto alheri ga musulmi da musulmi. Amma kuma a zahiri idan muka hangi wannan abin, babu wani abin da alheri gashi nan zahiri wanda mutum zai zo ya yi hange ya ce gashi, sai dai abin da Allah subhanahu wataala ya ɓoye mu sani ba, yana so ya tabbatar da wani abu wanda ya ga dama. Da haka kenan ashe ba mu da dalili, ba mu da hujja, ko da ta kare da ke ba wani abu da yake hannun na mulki, kuma ko da ƙasar mu ma, ƙasar mu dai yar ƙasar shata ce. Da haka ban yi tsammani ba za a kiraye mu cewa mu je mu yaƙi ɗaya cikin ƙasashe biyu ne ko da ta kare. Don haka ko da an yi haka bai halitta ba musulmi ya sa hannunsa a cikin wannan yaƙin, don saboda ba yaƙi ba ne, ba yaƙi ba ne na musulunci. Dalilan suna da yawa wanda malamai suka gabatar akan wannan matsala. Yana cikin dalilai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da na yi bayani, ya hana mu mu yaƙi duk wani yaƙin da in ba mana musulunci ne ke da akwai ba. Manzo Allah ya hana musulmi ya zo ya goya ma wani wanda ba musulmi goyon baya dan saboda aje a yaƙi wani, kuma yaƙi ba da sunan addini ba. Haka kuma a irin wannan yaƙe-yaƙen sa kai ɗin kamar sarwantar da rai ne. A duk lokacin da ka je ka shiga wata yaƙi da sunan kai musulmi, sai ka faɗi ka mutu, an ba mana ba yaƙin musulunci ba ne, ka mutu akan sabon Allah. Don haka nan abin da ake fata kuma musulmi in dai yaƙi ne ya yi, to a ce a ƙarshen yaƙin nan ya zama mana shahidi, shine Allah subhanahu wataala zai amshi shahidi ya sa shi a cikin aljanna. To kuma a wannan yaƙin babu ɗaya daga cikin wannan, sai dai mu san abin da zai iya haifarwa ba a nan gaba. Tana yiwa ɗaya daga cikin biyu su je su faɗa ma wata ƙasa musulma da sunan musulunci, ta faɗa ma ƙasa musulma da sunan musulunci. To a wani lokacin kai kuma musulmi daidai ƙarfinka ya wajaba a kanka ka kawo gudunmuwa ga ɗan uwanka musulmi da yake cikin wani yanayi daidai ƙarfinka. In ya kama ka yi yaƙi, sai ka je ka yi da hannu ka kama. In ya kama ta addu'a za ka yi, ka yi addu'a. In ya kama ka taimaka da dukiyarka, sai ka taimaka. Amma har zuwa yanzu ma'ana bai kai wannan matsayin ba wanda za mu dinga yawan cacan baki ko bata lokaci akan yin hukunci ga abin da yake faruwa. Ma'ana a wannan yaƙi, yaƙin nan ba musulmi ba ne, ba na musulunci ba ne. Da haka na yan uwa musulmai, abin da ya kamata mu yi dole ne sai ya shafe mu, tunda abin da yake a duniyar mu, a duniya ake, ba yadda za a yi abu ba zai shafe mu ko ta kusa ko ta nesa. Da haka abin da ake so da musulmi ya fahimci cewa ga fa inda ake, ba wata ƙasa a cikin biyu wanda ta cancanci gudunmuwar musulmi a matsayin shi musulmi na saboda aje a yi wannan yaƙi. Kuma ko da an kira aje a yi, a gaskiya wani abu ne daban, ba mana yaƙin musulunci ba ne.
Da haka kenan ya san abin da yake jiransa. Ba ma fata abin zai iya ya bayu, mana ya shafi duniya gaba ɗaya. Amma kamar da na ce, mu fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa yaƙin nan da ake yi ya zama to wani buɗe ne na ci gaban musulunci. Kafin musulunci ya zo, duniya ta samu irin waɗannan ma'ana tashi-tashi hankali. Larabawa musamman kafin musulunci ya zo suna cikin ƙasƙanci kamar yadda muke ciki a yau. Kuma dama halinmu ne, manzo Allah ya riga dama ya gaya mana. Dama ya ce saura kaɗan duniya gaba ɗaya da kansu da su su zo su ruhu muku, kamar yadda za a samu mutane suna jin yunwa, a kawo tiran abinci a aje ta kowane ɓangare su faɗa ma wannan tiran. To haka manzo Allah ya ce duniya za su rubuta, kuma ba komai ya sa ba za a mace ba saboda addini ne. To kuma lokacin yanzu shine muke rayuwa a ciki, shine muke rayuwa a ciki. Sai a wancan lokaci kafin zuwan musulunci sai aka samu wasu ƙasashe guda biyu wanda suka fi kowane ƙasa ƙarfi a wancan lokaci, shine Farisa da Roma. Farisa da Roma sai suka yaƙi a tsakaninsu kusan wasu yaƙoƙi guda biyu wanda kowa sai da ya ji ba daɗi. Yaƙin farko sai Allah ya sa gefen Farisa ne suka samu nasara a gefen Rumawa. To sai kuma da yake Farisu ba suna bautar wuta ne, mushrikai ne. Su kuma Roma suna tamaka cewa ko suna rai cewa suna kan addinin Annabi Isa. Kun san ko addinin wanda yake yana kan addinin Annabi Isa ya yi kusa da musulunci ne da wanda yake bauta wuta. To sai mushrikai suka zo suna ma musulmai shagube. ‘Yan uwanmu sun ci nasara akan ‘yan uwanku, mu ma haka ba da yawa za mu ci nasara akan mu. To bayan wasu shekaru kuma sai Allah subhanahu wataala a cikin yaƙe-yaƙe sai ya ba Roma ko ya ba Romawa nasara. Yanzu sai Allah yake ba mu labari, wa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillah. A rannan sai mu'mine suka yi farin ciki. Wasu malaman tafsiri suka yi farin ciki da wannan galaba da Romawa suka samu akan Farisa. Dan me? Saboda sun yi kusa da Romawa in ɓangaren matsayin addini ne, saboda su addinin Kirista suke, suna tamakan cewa akwai wani littafi na sama da ya zo daga Allah, akwai wani annabi da suka yarda shi, wancan kuma su yarda ba. To dalilin wannan malamai suka ce banda wannan musulmai sun samu ɗan sakaki, dan mana suka sun samu ɗan numfasawa. Dan a wancan lokaci duk lokacin da manyan-manyan kafirai suka haɗa kai, to abin zai zama musiba akan musulmai. To sai Allah subhanahu wataala ya sa ƙarfin su ya kare, tunda a duk lokacin da za a yi yaƙi ƙarfi zai kare. Wannan yaƙin abin da zai iya biyowa baya shine ƙarfin wanda wani duk da ƙarfin su ya koma baya, sai dai a ce ƙarfin wane tana yawa ya fi koma baya fiye da na wane. To kuma mu musulmai, kafirai ƙarfin su ya koma baya abin son mu. Ba ma son yaƙi, ba ma fata a yi ta kashe-kashe, amma tabbas lokacin da maƙiyinka ƙarfin shi ya koma baya, kai ya kamata ka yi farin ciki. To dan shine kenan a cikin wannan abun roƙon Allah da za mu yi, kada mu sakaki, kada mu sakaki, dan saboda sakamakon wanda za mu yi bayani da shi a nan gaba, sakamakon mun fara gani. Duk mai gida mai cefane in ya je kasuwa a ɗan kwanakan nan kawai, abin bai kai wata guda ba, ya ga farashin kaya ya tashi. Komin abin da za a saya yau, in dai zai zo mana ta wani wuri ne, to farashin shi ya tashi. To wannan sakamakon wannan yaƙi ne, sakamakon wannan yaƙi ne, dan saboda mutane suna nan duk lokacin da suka hango mu mun zamanto mana cima banza ko cima zamne, kuma da malama shi ke cewa sai dai a kawo mana mu ci. Ba mu iya ba mu tashi mu je mu noma, kuma muna da ƙasar noman. Ba mu iya mu tashi mu je mu yi ƙoƙari, kuma Allah ya ba mu dama mu je mu yi ƙoƙari da za mu ciyar da kanmu har ma mu ciyar da wani, ba mu da wannan tunanin. To amma kuma wannan mutane kuma shi ma wani maudu'i ne daban, dole ya zo ga ƴan uwa musulmai mu gane cewa duk lokacin da baka mallaki abin bakin ka ba, in za a kawo ma abin da za ka ci daga Turai, to duk lokacin da Turai ta samu matsala kai ma ka samu. Dan kai ga abin da za mu yi fata shine wannan gumurzu da ake yi ya zamanto alheri ga musulmi da musulmai, kuma dole mu yi addu'a. Ba kawai mu zamanto ɗan kallo ba muna koma gefe, a muna da abin faɗi. Shi musulmi mai ɗan waye ne. Shi musulmi kowane yanayi na rayuwa in ta same shi, to ya san yadda zai sarrafa wannan rayuwa. To a zuwa yanzu dai babu wani abu da za mu sai mu tashi tukuru mu roƙi Allah subhanahu wataala. Allah ya kaddara abin da zai kaddara zai faru, amma addu'an mu zai taimaka abu ya zama da sauƙi ko abu ya zo musulunci da sauƙi ma'ana a rayuwar mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal